Sannan akwai abubuwa guda uku wanda ya hana kansa yi, akwai kuma guda uku da ya raba mutane da su baya wa mutane. Ina so mu lura da wa'annan abubuwan guda uku na farko da guda uku na biyu. Na farko dai, attaraka nafsahu min salasin, ya hana kansa abu uku. Arriya'u, ya hana kansa riya. Annabi su baya yin abu don wani ya gani, baya yi don wani ya yabe shi, ba abin da ya dame shi akan wannan, ko baya son ya nuna kansa. Shi yasa lokacin da je gidan Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, bata iya bambance shi da sauran abokan tafiyar ba, sai dai kawai ta kila jikinsa da ta gani da kuma lafazinsa, da in ya faɗi kalma za ta ga sun yi tsit, in ya gama kuma za ga sun tashi a gurguje a gurguje suna yi. To a nan ne ta gane wannan ba irin sauran ba ne, saboda yana da wato al'azamar zatiya, wanda duk kaga yana son nuna kai ne wane, to babu abun. Bara kuwa Nuhu ce ta ce ya bara ta ya bara ta gaba a bayar ba, ta ce Nuhu mu je gaba, nan ma irinmu ne, babu abun. To wanda babu abun shine yake son ya nuna mutane shi mai shine mai abu, baya talla. Saboda haka Annabi alaihi salamu baya riya, ya wani abu dan wani ya gani ko a yabe shi, a'a, komai zai yi saboda Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, al-ikisar, ya raba kansa da yawan magana. Annabi sai baya magana, shuru yake. A rana ɗaya wataƙila kalmomin zai ba za su wuce uku ba, shikenan. In ya zo majalisinsa ya zauna alaihi salatu wassalamu, tsit ake, saboda shi maganarsa hukunci ce. Ma ƙala kana qada'an gaira mardudi, duk abin da ya faɗa ya zama hukunci, ba za a juyar da shi ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa kullu qawlin yukhazu wa yuraddu illa qawlu sahibi hadha al-qabr, mushiran li qabrihi alayhi salatu wassalam. Yace duk wata magana ana iya karɓa, ana iya juyarwa, sai maganar ma'abocin wannan kabarin, ya nuna kabarin Annabi alaihi, ce maganarsa sai ba zancen a karɓa ko a juya, in dai ya faɗa an gama da ita. To don haka baya yawan yin magana, ko yaushe shuru yake. Sannan akwai cikakken hankali. Mai yawan surutu alama ce ta ƙarancin hankali, domin mai yawan magana ba mai hankali ba ne. Larabawa suna ta magana akan irin wannan cewa idza tamma aqalul mar'i qalla kalamu wa aiqin bi humqil mar'i in kana muksira. In hankali ya tabbata ya ƙosa inona, to za ga mutum ba shi da yawan magana. Amma ka tabbatar da wautarsa da rashin hankali in ya zama mai sirrin magana, yawan magana. Saboda haka Annabi alaihi salamu baya yawan magana, kuma in ya tashi maganar wato daki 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 yake yin ta, kuma sai ya maimaita ta sau uku. In ya zo misali zan ba mu, ya ce innamal a'malu binniyat. In ya faɗi wannan kalmar sai an samu mintuna, sai ya sake cewa innamal a'malu binniyat. Sai an samu mintuna, sannan ya sake cewa innamal a'malu binniyat. A lokacin duk wanda suke zaune a gurin sun haddace ta, sun riƙe shi. Saboda haka tara hadisai da yawa, domin magana ake satata ba. To can sai ya ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa, sai ya shuru. Can jima can sai sake cewa inna ma li kulli mri'in ma nawa, sai an jima can sai ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa. To shi kenan, wataƙila ranar duk zama majalisin har rana ta faɗi ba zai sake magana ba alayhi salamu. To haka yake. Kuma da yawa in zai magana gajejerun lafazai yake amfani da su, saboda shari'a ce maganarsa, don ka fahimta ka riƙe a aiwatar. Lokacin da ya ɗora Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma a kan raƙumi, ya fita da shi wajen gari, sai yake ca da shi ya gulam, sai shuru, sai ce inni u'allimuka kalimatin, sai shuru, sai shi zama ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka.
Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf wa alamu anna ma asabaka lam yakul li aka wa ma akhda'aka lam yakul li yusibak. To a haka yake maganarsa a jere a jere a hankali kuma gajejjeru wanda za a iya riƙe su. Wannan shine abu na biyu wanda ya raba kansa da shi, yawan magana. Sannan na uku, wa ma la ya'anihi, duk abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira to baya cikinsa. Alayhi salam. Kamar yadda ranar ake gaya min a nan suke cewa in yar uwa tana rubuta message a waya sai a dinga leƙa a game to wani haga hauka sunansa. Ba shi da an ma ka gani ba abin da zai maka amfani ba, zai cuce, sai dai ya cuce ka. Duk abin da ba shi da amfani a duniya, ba shi da amfani a lahira, to Annabi alaihi baya cikinsa. Bari in sake ba mu misali da abin da za mu iya saurin ganewa, da Annabi alaihi salam yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Ba wai barin abin da ba ruwansa ba, abin da ba zai masa, barin abin da ba zai masa amfani ba. Misali yanzu a nan a zo a ga wani ko wata sai a miƙa masa wani abu kamar na kyauta sai ya ce a'a. Ko a ce wance ga wannan sadaka ce, ta a'a. To sai kai shiru, ko ka ce da shi ga sadaka ce a'a, sai kai shiru. Amma ka ce ba ka cin sadaka ne, to ka cuci kanka, ka yi ma la ya'ani, ƙarshe sai ka cutu. Eh, ba na cin sadaka ko ba na so ka san ba na ci, amma in na baka amsa shikenan na kai ka cutu domin ka cutatar da ni. In kuma na yi shiru ban baka amsa ba, to na wulaƙanta ka. Wulakanta musulmi kuma haramun ne, wannan kalmar ita ta ja aka wulaƙanta musulmi. In kuma na faɗi saɓanin gaskiya, to na aikata laifi domin ƙarya haramun ce. Wannan kalmar baka cin sadaka ita ta haifar da wayannan. Ko mutum ya shigo guri sai ya ce wani daga ina kake, wannan kalmar muninta ya isa. In ma ya faɗi daga inda ike baya so a sani, ka cutu. In ma ya shiru ya ƙi gaya maka, ka cutu. In ma ya gaya maka ƙarya, ka cuce shi, ka cutu. Saboda haka wannan shine ma la ya'anihi daga cikinsa. Saboda haka Annabi sun duk abin da ba zai masa amfani ba, wala duniya wala lahira, ba shi ba shi. Kuma an ɗora mana akan ya koya mana wannan mai koyi da shi. Wata rana Abdullahi ɗan Salam ya shigo radiyallahu anhu. Annabi alaihi yana masallaci a zaune. An ce mafi yawa in zai irin wannan sai an shimfiɗa masa asabari mai riɓi biyu. Akwai asabari da aka tsara shi saƙar kwance, kuma aka zo aka yi saƙar tsaye. Baya naɗuwa sai dai in shi zai naɗe da kansa, amma makhluki wanda ya sai naɗa wannan asabarin. To duk lokacin da ya hau kai ya zauna, to a lokacin mafiya mu'ujiza yake nunawa. Yana cikin masallaci sai ce ga wane nan zai shigo. Kuma in mutum 100,000 za su zo ya ce su zauna, sai gurin ya ishe su, alayhi salatu wassalam. To yana zaune sai ya ce wanda zai shigo yanzu ɗan aljanna ne. Kawai sai suka ga wallahi ɗan Salami ya shigo, ruwan alwalai na ɗiga a jikinsa. Sai wanne ya kalli wanne ya kalli wanne, Abdullahi ɗan Salami ya samu guri ya zauna. Kashe gari ana zaune ya kwatankwacin wani lokaci sai ya sake cewa alayhi salam wanda duk ya shigo ɗan aljanna ne. Sai suka ga wal Abdullahi ɗan Salamu shi ya sake shigowa. Ba su ce komai ba. Can kashe gari rana ta uku ana zaune sai Annabi alaihi ce wanda duk ya shigo yanzu ɗan aljanna ne. Sai Abdullahi ɗan Salami ya shigo. To a nan ne fa yana shigowa sai na Umar ya miƙe da sauri ya ce aka birna bi a wasaƙi a malika ya salam, ba mu labarin aikinka da ka fi amincewa ɓoyayye ya ɗan Salam. Sai ce amali da if, ni aiki na rarrauna ne, bacci na nake sharawa, sai dai sadri sahihun, ƙirji na lafiyayye ne, ba kowa a ciki, ba na kullace da kowa. Sannan watar kima la ya anini, duk abin da ba zai amfane ni ba, ba ne ba shi. Ashe wannan biyun Annabi alaihi salam ke so nuna al'umma sukan sa mutum ya samu aljanna. Rabushin su kuwa Sai su kai mutum gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. To wannan su ne uku da Annabi alaihi ya raba kansa da shi, baya yin su. Sai kuma uku da Annabi alaihi ya ne sanci mutane a kansu, ba shi ba su a kai. Na ɗaya, la yazummu ahadan. Annabi mai tsira da wancan Allah baya zargin kowa, baya zargin komai, ko da dabba ce ko ƙwaro ko tsuntsu, baya zargin kowa alaihi salam. Sannan na biyu, la yu'ayyiruhu, baya aibata kowa, ya nemi aibin mutum ya liƙa masa, baya yi alaihi salam. Kullum so yake yana cewa da sahabbai ridwanullahi alaihim, da lokacin za ku faɗa min magana akan sahabbai na, ku faɗa min mai kyau, kar ku yadda ku faɗa min wani abu, domin ina so in dinga haɗuwa da ku da ƙirji lafiyayye. Da lokacin da muke masu kewaye mutum za su dinga zuwa suna gaya masa aibin jama'a, to sun cuce shi, sun cuci kansu, kuma sun cire tafiyar daga ta Annabi alaihi salamu ta zama ta Iblis, ta son zuciya ce kawai. Domin duk wanda aka faɗa maka wani abu nasa mara kyau, yana zuwa wannan abin mara kyau shi zai fara maka sallama, shi zaka fara hangi. Saboda haka Annabi alaihi salamu baya son a faɗa masa abu na wani mara kyau, saboda ƙirjin kar ya zama yana kallon mutum da wannan. Baya zargin kowa alaihi salam, ko baya aibata kowa alaihi salam. Sannan na uku, wala ya ɗalibu auratahu, baya neman laifin mutane, ya dinga gane wane ina laifinsa, wane ya laifinsa, baya wannan alaihi salam. To kuma da shi aka ce mai koyi mun nisanci neman al'aurar jama'a. Kuma mai neman al'aurar jama'a siffa ce ta munafukai. Sannan wadda yake nuna mana ita a cikin ƙwari shine ƙuda. Shi ƙuda inda za a shafa turare a yi wanka ba zai bi mutum ba, amma yana jin ƙarni ko ɗoyi ko wari ko zarni, yanzu nan sai ya taho. To da haka shi munafiki kullum abin da yake nema al'aura, amma mumini alheri. Shi sa Annabi alaihi salamu idan mutum yana da abubuwa guda 10, guda tara duk marasa kyau ne, akwai guda ɗaya mai kyau, to Annabi alaihi salam wannan guda ɗaya mai kyan yake kallo, baya kallon wancan guda tara ɗin. Kuma in ya ga ana ta soke-soke akan abu, to sai ya fito ya faɗi kalma kyakkyawa. Akwai lokacin da ya taɓa zuwa wata unguwa wajen Banin Najjar, wani sahabi ya ce masa yana so je gidansa ya nuna gurin da yake so Annabi alaihi salam ya yi sallah don ya riƙi gurin musalla. Da hantsi sai Annabi alaihi salam ya je gidan, sai labari ya isa makota, aka ce ga Annabi nan alaihi salam gidan wane. Sai gida ya cika, aka yi ta tururuwa, ana shigowa, ana shigowa. To Larabawa kowa sai ce yau Annabi ne a gidan munafiki. Kowa da ya shigo, Annabi ne alaihi salam a gidan munafiki. Ta ba ma ganin yana haba haba da kowa banda munafikai. To su ba rufi. Annabi alaihi ya sallah, ce ina kake so ne sallah? Yana so ya sallah. Da ya ji suna faɗar magana sai ce musu ai yana son Allah da manzansa. Sai kowa ya tsit, tunda akwai.